Ɗabi'ar 'yan siyasa ce a ƙasar mu Najeriya, a duk lokacin da suka fito yaƙin neman zaɓe, akan yi rali da motoci, sukan yi guje-guje, su yi abin da ya dace da abin da bai dace ba. Fito da makamai a wani lokacin, bi ta kan wanda bai ji ba bai gani ba. So da idan suka fito wannan bangar tasu ta siyasa, idan mutane suka ci karo da su, duk wanda bai gudu ba, to fa sukan faɗa kan waɗannan mutanen. So nawa suka kai wa mata farmaki saboda sun biyo ta wata hanya wacce su wannan rundunar yaƙin neman zaɓen za su wuce. Duk fa a cikin ƙasa irin ta Najeriya wacce aka ce ana demokuraɗiyya, wanda ma su kansu sun fito ne da niyyar wai a zaɓe su a su wanda suke tallatawa, to amma kuma sai sun yi ta'addanci akan mutane. Kuma mutane suna sane da haka, suna firgita mutane, amma kuma in an zo zaɓe sai ka ga mutane saboda ƙaramin tunani an je an kaɗa musu ƙuri'a. Kyautuwa a ce duk wani wanda zai fito yaƙin neman zaɓe ya shirya rundunar banga, ya fito da 'yan ta'adda suka sha ƙwaya suka ɗaga makamai, to a kalle su kawai a matsayin 'yan ta'adda. Idan zaɓe ya zo, mutane su yi wa juna wasici da kada a zaɓi wannan ɗan siyasa ɗin. Dama kash ba mu san ciwon kanmu ba. Hakan ce ta sa 'yan siyasa suka rena mu. Sai zamana abin da suke so shi za su yi mana, muna so ko ba ma so, akwai maslahar mu a ciki ko ba maslahar mu. Su bi hanya ta firgita mu da razana mu da ainihin hana mu fitowa kasuwanninmu ko unguwanninmu mai sayayya a shaguna, duk mu koma gidaje mu raɓe. Mu fito wajen zaɓe ma wani lokacin su firgita mu, abu matayenmu da 'ya'yanmu da makamai. Amma kuma an gane wanda ya hakan, hakan ba zai hana a dangwala masa ƙuri'a ba. Yanzu abin da aka tuhumi Alhassan Ado Doguwa da shi na ɗauko bindiga ainihin da harbin mutane ko ƙone ofishin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar adawa, wannan ya isa ya nuna maka irin rainin hankalin da 'yan siyasa suke mana. Ƙasar mu Najeriya ta yi taɓarɓarewar da ɗan siyasa zai iya ɗaukar bindiga ya fita da ita baya cin shayin kowa. Har ta kai ga ana tuhumar wani da ya kashe wasu a filin siyasa. Ko ba mamaki wanda ya wannan abun, yanzu gashi an ce an rushe zaɓen, ba mamaki a sake in har an bashi dama kuma a samu wanda za su dangwala masa ƙuri'a. Abin da ya faru a Najeriya a baya a wannan zaɓen na shugaban ƙasa misali ne akan haka. Ana ta faɗakar da mutane, amma duk da haka mutane sai sun yi kunnen ƙashi. Duk wahalar da mutane za su sha. Kai mutanen mu duk wani rukuni na wulaƙanci babu abin da mutanen mu ba su gani babu shi. Amma kuma taurin kan mutanen mu, wuyar ta zaɓen ya zo sai kaga abin da ba shi kenan ba. A ƙyale na gari a zaɓi wanda an san matsala ce za ta maimaitu. To magana ta gaskiya, ina za mu hankalta duk lokacin da aka ce ga wani ɗan siyasa yana haɗa rundunar banga siyasa wanda zai bayi ga barazana ga mutane kan dukiyoyinsu da sauransu, to kamata kawai kada a zaɓe shi. Ba daidai ba ne ba. Wannan ɗan siyasa Atiku Bagudu wanda ya fito, idan na faɗi sunan daidai, ya fito yaƙin neman zaɓe ko rundunarsa ta fito yaƙin neman zaɓe cikin 'yan bangar siyasa wanda bisa tsautsayi wani soja daga cikin sojojin Najeriya, wannan runduna ta bi ta kansa suka ainihin halakar da shi, suka halaka shi har lahira. Sai dai bayan mutuwarsa, matarsa ta bayyana a wani bidiyo cewa tun shekara ta 2019 shi Atiku Bagudu ya yi alkawarin cewa zai tallafa mata, za a kula da ita, abin da ya shafi abincinsu, muhallinsu, karatun 'ya'yanta, amma kuma ƙarshe babu alkawari ko ɗaya da aka cika mata. A ce wata in ta kira shi ma a waya, in ta kira shi a waya ba a ɗaga kira.
Sunana Aisha Attahiru, matar soja late soja Attahiru, wanda convoy na Atiku Bagudu suka buge hanyar Koko wurin aikin shi a checkpoint na sojoji hanyar Koko, sun buge shi har lahira. Kuma ya zo ya yi mini ta'aziyya bainar jama'a, ya yi ta alkawalin zai taimake ni daga ni har yarana, zai yi sponsorship nasu har su gama makaranta, zai bani aikin yi. Bai yi min ko guda ba. Na yi ta ƙoƙarin je government house in same shi, ba a banni na gane shi ba. Na je cabinet office, ba a banni na gane shi ba. Ƙarshen ta na samu number shi, na kira shi saboda in tunar da shi alkawalin da ya yi mini. Ya yi ta min hwada, ya ce daga nan kan in ƙara kiran number shi. Gani nan an kore ni gidan haya, yara na ma ba su makaranta, ban da abincin ci, ba ni da aikin yi, kuma ba ni da mai taimaka mini. Abun ya faru 2019, ya faru lokacin kamfen ta hanyar Koko.
To da farko muna miƙa ta'aziyya ga ita wannan baiwar Allah game da rasa mijinta da ta yi. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan soja, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa ya huta. Abu na biyu shine koken da ta na cewa wannan ɗan siyasa ya mata alƙawari bai cika ba. Bai kamata a ce ko da a ce ba rundunarsa ce ta taka mijinta ya mutu ba, can a wani guri ya mutu a matsayinsa na hadimin Najeriya wanda yake hidimtawa ƙasa, yake ba ta tsaro da ƙarfinsa da lafiyarsa da lokacinsa. To bai kyauta a ce an yi alƙawari an ƙi cika masa ba, ko da ba rundunar ka ba ce. A matsayinka na wanda kake yaƙin neman zaɓe, kamata yi ka fito da wasu kuɗaɗe maƙudai ka tallafa iyalan wannan mutum.
Iya wannan kadai idan duniya ta gani za ta san kayi, kuma wannan zai iya sa a zaɓe ka. To ya kuma a ce rundunar ka ce ta taka su, amma kuma iyalan wanda aka taka su kasa samun tallafi. Na biyu, idan muka duba abin da kyau, za mu ga cewa wannan bawan Allah an yi sanadi ne da mutuwarsa. A addinin musulunci duk lokacin da aka kashe mutum, kisan kala biyu ne, ko kuma an raba shi gida biyu, amma kowane gida yana da rashi, sai suka zama gida huɗu. Akwai qatlu amdin, akwai shibhu amdin, akwai qatlu khata'in, akwai kuma shibhu khata. Wannan shine da malamai suka raba kisa. To qatlu amdin shine kisa da gangan, wannan sanannen abu ne. Sai kuma qatlu khata'in, ka kashe mutum ba da nufi ba, bisa tsotsayi, kamar ka kada mutum da mota ba da nufi ba, ba tare da wani tabbataccen ganganci wanda zai iya bayuwa ga kaɗe mutane ba. Tsautsayi ne ya faru, kana cikin tafiya wani ya tsallaka ma ko mota ta ƙwace ma, ka je ka buge wannan mutum. Idan muka ɗauko qatalu amdin, kisa da gangan, idan inda gangan ne waɗannan runduna suka bi ta kan wannan soja suka taka shi, shin wani mataki hukuma ta ɗauka akan shi kansa ɗan siyasar da rundunarsa ce ta wannan? Sannan 'yan bangar siyasar wani mataki aka ɗauka akan su? Idan kuma bisa kuskure ne, shi ma dai hukuma ba za ta ƙyale ba, wani mataki aka ɗauka akan su? Abu ne sananne an sha yin kisa, a zo gidan mutum a tada gawa, ba shi ya kisan ba, kuma an tabbatar ba shi ba, kuma aka kama shi a ɗaure. Wani ma hanya zai biyo a yi kisa a kama shi saboda bincike abu ta kansa. Wani bincike ake wa waɗannan runduna na waɗanda suka fito yaƙin neman zaɓe na 'yan bangar siyasar wannan Bagudu ɗin? Shi kansa wani ƙalubale ya fuskanta daga hukuma na wajen tarsasa shi ya biya diyar wannan soja? Duk abubuwa ne da bai kamata a ce an yi shiru a kansu ba. Idan har ku an biya diya ta jinin wannan soja da aka kashe, to shin an danka wannan diya a hannun iyalinsa? In an danka ce aka suka tsinci kansu a wannan halin, tana kuka da abin da za ta ci. Ya kamata hukuma ta waiwayi wannan abin, ba abin da za a ƙyale ba ne. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai iya janyo wa matasa masu tasowa jin rashin ƙarfin gwiwa wajen shiga aikin soja. Kyautuwa ce in aka ce wannan soja ne wanda yake hidimtawa Najeriya, to ba ma magana wani ya kashe shi, a kaddara akan shimfiɗa ya mutu, to haƙƙi ne na hukuma iyalansa ta kula da su, ta ba su muhalli, ta ba su kulawa. Akwai gurin da aka nuna mani a Madina, gari ne guda gaba ɗaya gidaje ne na sojoji, gaba ɗaya gidaje ne. Duk wani soja idan ya mutu a wani askari na Saudiya ya mutu, nan za a je a kai iyalansa. Gidaje ne masu kyau da gani na faɗa, kuma gurin ya ainihin yayi girman da a iya kiransa da suna gari guda. Gwamnati za ta ba iyalansu muhalli a nan, gwamnati za ta ainihin wato kula da abincinsu, za ta kula da karatun 'ya'yansu, maganinsu, iya rayuwarsu, ba su da wata larura. To mu me yasa a ƙasar mu a Najeriya ba a yin irin wannan? Soja duk irin bajintar da soja yayi, ƙarshe za ga kawai daga ya mutu, kwanta ya mutu, shikenan iyalansa sun tagayyara. A kwanakin baya mun ga wani rubutu da aka riƙa yawo da shi cewa matar Abu Ali tana cikin wani hali. Abu Ali wani jarumi da kuka sani na sojoji, na manta menene matsayinsa a sojojin Najeriya, wanda ya karɓo an ce ƙananan hukumomi kusan 30 wanda 'yan ta'addar Boko Haram suka mamaye. Amma ƙarshe da wanda suka masa kwantan ɓauna ya mutu. Amma da ya mutu sai ta kai an ce an je Kaduna an ga matarsa tana ɗinki da keke, tana sana'a, wanda matsayin da yake da shi a gidan soja ya wuce a ce matarsa ta koma irin wannan sana'a. Suna cikin wani hali. Ba ina tuhumar gwamnatin Najeriya da rashin kula da sojoji ba ne, a'a, ina ƙara ƙarfa mata gwiwa ne a ba su kulawa sama da wacce ake ba su. Tsofaffin sojoji waɗanda suke yin ritaya bai kamata su riƙa shan wahalar da wani hawan jini zai kashe shi ba saboda rashin samun fansho akan lokaci. Duk wani mutum wanda ya hidimta a Najeriya to yana da kyau ya samu kulawa sama da lokacin ma da yake aiki, domin yawa gwamnati aiki ya gina ta, yanzu kuma ya tsufa, ita ma ya kamata gwamnati ta hidimta masa. To amma a ce sojan Najeriya ko ɗan sanda ya mutu ko a yaƙi ko ba a yaƙi ba, duk da ɓata lokaci da suke wajen hidimta a ƙasa, kuma ƙarshe iyalansa su sha wahala, wannan bai kamata ba. Saboda haka muna kira ga hukuma, ya kamata a gaggauta bibiyar lamarin wannan matar. Ire-irenta suna da yawa, a tallafa musu, a kula da su, kada a ba su su wulaƙanta. Hakan zai sa iyalan mata su ke ƙin auren jami'an tsaro. Zai iya janyowa duk macen da ta san cewa in an kashe mijinta babu wani gata da za ta samu, za ta dawo cikin wulaƙanci, bai zama dole ba ta yadda ta auri jami'an tsaro. Haka ya kamata hukuma ta toshe wannan baraka din a ƙasar mu Najeriya. To bayan wannan jawabi na ita wannan baiwar Allah, bari mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin malaman jihar Kano wanda ya magana kan wato mu talakawa wajen zaɓe ya kamata mu shiga taitayen mu a wanda ya dace mu zaɓa. Sannan su ma 'yan siyasa ga da niyyar da ya dace su fito zaɓe, ba da niyyar tara abin duniya ba. Sannan idan sun ci zaɓen ga abin da ya kamata su aikata. Nasihohi ne masu tsada waɗanda aka rubuta da tawadar zinare waɗanda malam ya magana akan su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin malam domin ku saurari waɗannan tsadadan kalmomi daga bakinsa.
Lokacin annabta ya shuɗe, aka koma lokaci na khilafa. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali da waɗanda suka biyo bayansu, har aka koma tsarin mulki na umara, Aka ta kafa sarakuna sarakuna, wannan burbushin mulki na umara shi ya zo ya shafe mu. Da su suke shugabanci, su suke hukunci, su suke yanke decision. Su ma da al'amuransu ya ringa lalacewa, ya taɓarɓare, aka samu mujaddadi a Sheikh Usman ibn Fodi, ya tashi ya seta masarautu, ya gyara su, ya tabbatar da kalmar musulunci a cikinsu, har zuwa lokacin da Turawa suka zo. Ƙasar nan ta tsinci kanta a cikin mulki na Turawa, waɗanda suke wannan lokacin ya zame musu shine ƙalubalensu. Bayan wucewar Turawa, ya zamanto mulki ya koma hannun 'yan siyasa da tsarin shugaba ɗaya da ɓangarori guda uku. Akwai firimiyan Arewa, firimiyan Yaraba da firimiyan Inyamurai, da kuma shugaba na gaba ɗaya, Malam Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa. Aka zo aka kifar da gwamnatinsu, mulki ya koma hannun sojoji. Nan ma ƙalubale ne, baka isa ka ce ba za ka rayu ba. Haka suka gudanar da mulkinsu. Mulkin ya ƙara dawowa mulkin siyasa a jamhuriya ta biyu. Sojoji suka zo suka ƙara karɓa, aka yi ta yi, aka yi ta yi, har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Mulki ya dawo shekara 24 bayan da suka wuce, aka dawo mulkin siyasa, kuma ake ta dadagirdawa, ake ta tafiya, ake ta tafiya a kai. Amfanin gabatar da irin waɗannan muhadarori shine dan a wayarwa da mutane kai, a kuma yi nasiha ga shugabanni akan su san menene ma ainihin shugabancin. Ba wanda zai gaya musu wannan sai malaman addini. Wanda yake mafarkin cewa shugabanci wata hanya ce ta arzikta kansa, mai kuɗi ya je Sabon Gari ko to yayi mugun tunani. Shugabanci ba sana'a ba ne ba. Shugabanci sacrifice ne, hidima ce ta al'umma. Yana buƙatuwa zuwa ga baya ga ka gama wa al'umma dukkanin buƙatar da suke buƙata da dukiyarsu ta ƙasa, inda hali ka sai da gadon kama ka ƙara musu. Wannan shine shugabanci. To ba inda za a gaya maka wannan sai a irin waɗannan majal ɗin. Abubuwa kaɗan zan ja hankalinmu a kai, kuma in ɗora da ta'aliki a kan abin da malam ya faɗa. Abu na farko shine mu sani cewa zaɓe amana ne. Zaɓe amana ne. Kuma duk wanda bai je ya yi zaɓe ba, sai Allah ta'ala ya tsare shi a gaba ga zatin sa yinin gobe alƙiyama, ya tambaye shi me yasa ba kai zaɓe ba. Haka duk wanda ya fita ya je ya dangwala ƙuri'arsa, wannan ƙuri'ar ya sani cewa wallahi a bar tambaya ce a gaba ga zatin Allah yinin gobe alƙiyama. Sai ka yi wa Allah bayani da wace manufa ka danka da ƙuri'arka, me yasa ka zaɓuwa ne. Idan al'umma ta fahimci wannan, to tsarin samar da shugabanci ta fuskar siyasa zai kyautatu. Dan lokacin da zan dangwala ƙuri'ata, sai nake jin niyyata ni bawan jam'iyya ne kawai, dan ina jam'iyya mai harafi kaza, shi sa zan zaɓe, mu 'yan jam'iyyarmu ne. Yanzu dan Allah ka kaddara ba kowane irin hukunci, kawai Allah ya tsaye da kai a gaba ga zatin sa ranar alkiyama ya ce me yasa kai zaɓe, ka ce ai ni dan jam'iyya kaza ne, ba za ka ji kunya ba? Dole akwai jin kunya. To balle kuma akwai hukunci. A'a, ni na zaɓi wane ne saboda ina da kusanci da shi, in ya ci na ci, zan warware. To wannan ko sai ka koma cikin Sahih Muslim, akwai hadisin ka yana nan. Wa rajulun baya'a fulanan ko rajulun la yubai'uhu illa nafsi. Mutumin da ya zo ya zaɓi wani ba dan komai ba sai dan kansa, in ya bashi ya tafi da shi ya yabe shi ya kare shi, in bai bashi ba bai tafi da shi ba ya fito ya zage shi. Wannan galibi 'yan jam'iyya ko 'yan kusancin 'yan takara da wannan niyyar suke yin zaɓe. To amma sai wane ya zo ya ce zai zaɓe, wanan nan da zan zaɓa Manufata a kansa shine kaza da kaza da kaza. To ita wannan manufar ita ma ya kamata a wayarwa da mutane kai. Ka sani cewa manufar addini shine farko fiye da kowace irin manufar rayuwa. Shi yasa a cikin maqasidu shari'a abu na farko da aka ce a fara kiyaye shine mai hifzuddin kafin ma hifzun nafs. Interest na addini shine farko kafin komai. Saboda haka ka ce a ni wane ya zaɓe shi ya ƙawata gari ko zai ƙawata gari, zai mana tituna, zai kawo mana famfon fura da nono, zai mana kaza, ba ita ce mas'alar ba. Yaya makomar addinin ka yake? Yaya mutuntakar addinin ka take? In zai mai da Kano aljanna saboda kyau, tunda ta ce inna fil jannati ma la aynun ra'at, a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. In zai mai da Kano aljanna, amma addini ba zai samu gata da kulawa da mutuntaka da daraja ba, ba shi da wani amfani mu a wajenmu. Saboda haka mu fahimci cewa zaɓe amana ce, kuma kowa ya tsarkake niyyarsa ya kuma tanadi amsar da zai gaya wa Allah a gaban gazatinsa a yinin gobe alkiyama lokacin da zai zaɓe. Abu na biyu, Mala ya yi ishara a kai, fitar al'umma yana nuna mazhar ɗinsu. Yana daga cikin abin da za ka karya lagon abokin gabanka shine yawa. Yawa da za a tafi da aka tafi yaƙin Uhud, manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika 'yan sunkuru su je su jiyo masa mutanen da suka fito yaƙin Uhud mutum nawa ne, za su kai nawa. Da suka je suna bincike ba a gane adadin gaba ɗaya ba, amma sai aka bi wata hanya ta statistics sai aka gano cewar kullum suna iya soke raƙumi 10. Ana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da data din ya ce eh lalle mutanen tsakanin mutum 9,000 ne zuwa 10,000. Ashe sanin yawan ku yana daga cikin abin da zai ƙara muku haiba da mutuntaka ya kuma ba ku matsayi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana yana daga cikin manufar aure shine mai a samu haihuwa. Da Allah ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku auri matan da kuke so. To ba wai iya soyayyar ba ta burge ni tana da kyau, akwai wasu manufofi guda biyu a ƙarƙashin aure. Manufa ta farko shine samun nutsuwa da katange buƙatu irin na sha'awa. Sannan manufa ta biyu shine mai haihuwa. Tanakahu takafaru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana son mu yawaita domin mu samu haiba mu cika ido a yinin gobe alkiyama a matsayin al'ummarsa. To ashe kenan yawan mu yana daga cikin abin da zai nuna capacity ɗinmu da nauyin mu. Shi yasa baya ga zaɓe ma akwai wata matsala tana nan kwanan nan za ta zo, magana ta me ƙidaya. Magana ta ƙidaya ita ma wannan aiki ce a gabanmu, yana daga cikin mawdu'an da za mu sa a gaba a tafsirin azumin bana, shine kowa ya fita a ƙirga shi. Kowa ya fita a ƙirga shi, kowa ya yadda idan malaman ƙidaya sun zo a ƙirga ku. Dan wannan shi zai ba da nauyinmu ba a iya Najeriya ba har a idan duniya. Abu na uku, lokacin da muka ce za mu bar waɗannan matasan da ba san ta ina suka fara ba, ba mu san ta ina, ba san su akan kansu in ka tambaye su ina za su je ba, balle ina ne bagaryar tuƙewarsu. Su ne shugabanni, su ne jagorori, su ne waɗanda za su zaɓo mana abin da zai shugabance mu, mu da muke jin mu ne masu hankali, mu ne a masallaci, mu ne a gidaje, mu ne a kaza, mu ne a kaza, mu ne a kaza, menene ribar mu? Na fita zaɓe a ranar Asabar da ta gabata. Ina cikin layin zaɓe, wani yaro yana bayana, sai ke raɗa min a kunne, a karamakallahu, eh wannan nan fa za a yi mana.
Sai na juya haka na kalle shi, sai na ce, "Kai ba ɗan gidan wance bane ba?" Na faɗi uwarsa, ya ce, na ce, "To na san lokacin da aka haifi uwarka, na riga ta ma shiga makaranta. Tana bayan mu a makaranta allo." Na ce, "Yanzu har ka girma ka kai tunanin da kai za ka gaya min ga abin da zan zaɓa." Dab da in je in dangwala ƙuri'ata, sai ga wani shi ma ya latso, sai malam, sai malam. Ce, "Eh, wanan nan fa za a yi mana." Sai na ce masa, "Kai, eh, tunda kake shan kodin ɗinka na taɓa yi maka fatawa?" Na ce, "Yanzu ɗan kodin shi zai bani fatawar wanda zan yi?" Na san mugun ɗan ƙwaya ne. To in ka je wai su suke irshadinka, su kake gani a gaban akwatukan, su suke mobilizing mutane, wai suna gaya maka ga wanda za ka zaɓa. Me ya janyo wannan? Babu mutanen kirki a wajen, babu dattijai a wajen, babu ahlul hilli wal aqd a wajen, babu hatta sa'anninsu nutsatsun matasa babu su a wajen. An basu su kaɗai suke cin kasuwarsu, sai suke ganin cewa kanu a haƙƙa biha wa ahlaha, su ne 'yan siyasa, su suka cancanta su yi siyasa ko su suka cancanta da zaɓe. To lallai lallai ya kamata mu ga irin wannan, mu gan canjin irin wannan yanayin a wannan zaɓen da yake tunkarar mu na kwana 4 ko 5 da suka wuce. Mu ga dattijan unguwa. Wallahi galibin rigingimu da ake samu a lokacin da ake zaɓe, da wannan kashe-kashen da ake, da wannan ƙone-ƙonen da ake yi, kamewar hannun mutanen kirki ga barin zuwa su tsaya a wajen shi ke janyo waɗannan matasan suke gwara junan sai a samar da fitina. Amma ga masu unguwa, ga dattijan unguwa, ga iyayen unguwa, in wannan baka haife shi ba, ai ga ubansa a can gefen. Ya isa ya zo ya rashin mutunci? Ya isa ya zo ya abin da ba daidai ba? Ga matasanku mutanen kirki masu sharar masallaci, masu aikin hizba a masallaci, waɗanda suka san abin da suke suna gefe, da sun ga yaro ya zai zo ya musu har su daka masa, za su ce a ba haka ba, da yayi ba haka ba su ɗaure shi a bishiya, su kira 'yan sanda su miƙa aje a yi tagribinsa, sai an gama zaɓe ya fito. Za a samu tashin hankali? Ba za a samu tashin hankali ba. Abu na huɗu, nasiha ce zuwa ga 'yan siyasa. Ku ji tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka. Zaɓen nan ba yaƙi ba ne ba, danna ƙuri'a ce. Ƙuri'an nan daga inki sai takarda. Me ka makami a cikinsa? Me ka ziga matasa a cikinsa? Me ka jagorantar matasa a ciki? Tun muna kira da cewar a daina amfani da gorori a cikin al'amuran zaɓe, har an zo ana ɗaga ƙarafa iri-iri, wani ƙarfen idan ka gan shi baka taɓa sanin sunansa ba, ko kai ɗan maƙerin garinku ne. To yanzu an kai matsayin da tsirara ake yawo da bindigogi a cikin al'ummarmu, a cikin garinmu mai kyakkyawan tarihi. Jihar Kano jiha ce da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gina ta akan manyan arzuka guda biyu. Arziki mafi girma da Ubangiji mai girma ɗaukaka yayi wa jihar Kano shine arzikin addini. Ba inda zaka je ka ga ana addini irin yanda ake addini a jihar Kano. Arziki na biyu da Ubangiji mai girma ɗaukaka yayi wa jihar Kano shine arziki na kasuwanci. Ko a plate number ɗinmu da muke yawo da shi a ababen hannunmu, abinda aka rubuta a Kano Center of Commerce. Kuma lallai Center of Commerce ce ba a iya Najeriya ba, a nahiyar Afirka, a duniya ma gaba ɗaya. Don ga 'yan kasuwan nan, wace ƙasa ce ba ta zuwa Kano neman arziki da hajarta? Kaf duniya babu. To ya za a yi a ce garin da Allah ya masa baiwa da irin waɗannan arzukan, kuma shi ne garin da zai zamanto abun kunya, garin da ya fi kowanne ɗaga makami a cikin al'amarin siyasa? Abin ya wuce ƙananan makamai har da bindigogi. Tun ana yin abin da kamar wasa, wane ya fito shikenan an share, ko ana ganin fashion ne, yayi kaza yayi kaza, gobe mun san yadda al'amarin zai kasance. Shi sa dole da hukumominmu na tsaro da al'ummar wannan gari masu mutunci da hankali, dole ne sai sun taka wannan siyasar birki. Siyasar ɗaga makami ba mu yarda da ita ba.
Ba ma cikinta, ba ma goyon bayanta, kuma dole ne a taka birki. Za a kai matsayin da za mu yi declaring duk ɗan takarar da ya fito muka ga bayansa da makamai, to ya disqualifying ɗin kansa. Mutunci muke so, lafiya muke so da zaman lafiya. Abu na ƙarshe, nasiha ta biyu ga 'yan siyasa shine da mu da ku mun yi tarayya akan abu guda ɗaya, musamman 'yan siyasarmu na jihar Kano, akan addinin musulunci. Dukkaninmu musulmai ne, kuma na yi imani kowa a cikinmu fatansa shine ya mutu akan wannan tafarki na musulunci. Allah ya tashe shi akan tafarkin addini, Ubangiji ta'ala ya sa shi a cikin aljannar masu addinin musulunci. Ina kyautata zaton kowa wannan shine fatansa. To idan ku har wannan shine cikar burinmu da mu da ku, shine mutuwa akan addini, tashi akan addini, shiga aljanna saboda wannan addini na musulunci, to lallai lallai dole ne a samarwa da addini kima da mutunci a idan kowa a kowace irin gwamnati. Al'amuran addini suna taɓarɓarewa, tarbiyyar matasa, maguzancin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yaƙa da yake cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne dan in gyara mutane kyawawan ɗabi'unsu, in cika musu su. Yau muna ganin yanda matasanmu suke ƙara ɗauko abubuwa na lalacewar tarbiyya a kafafe na social media na zamani, suna abin da suka ga dama, ku tsara iri-iri, ba ga maza ba, ba ga mata ba. To haƙƙinku ne ku dakatar da wannan. Dole ne ku kimanta addini. Kimanta addini shine kimanta wuraren ibadar Allah. Masallatayar Allah wuri ne na Allah, ba na kowa ba. Wanda ya kashe kuɗin nan ya wannan masallacin, masallacin kuɗi ya bayar ya shi, amma ba sunansa masallacinsa ba, masallaci ne na Allah. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Lamun din dake cikin wa annal masajida lillah lamu tamlik ne. Allah ya ƙwace mallaka da haƙƙin copyright na masallaci ya danka ma kansa, ba na kowa ba ne ba. Dan haka masallaci ba abun wasa ba ne ba. Lafuzzuka da ake yi wa masallatai da zuga matasa da ake yi cewa su je masallatai su yi abin da yake ba daidai ba da sunan siyasa, wallahi wannan in kuna ganin cewa ribarsa shine waɗanda suke jagorantar masallatan ku yi musu rashin kunya, wallahi masallaci na Allah ne, Allah ne zai ɗauka wa kansa mataki akan masallaci. Allah ne zai hukunta wanda ya wulaƙanta masallaci. Abdul Muttalib, kakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Abrahata ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba, da ya je ya same shi cewa masa ni na zo ka saka min dabbobi na. Ya ce amma ka bani mamaki da na ganka mutum mai jiki mai kwarjini, na zata za ka zo ne mu tattauna mai sulhu in fasa rushe ɗakin bautar ku, kawai sai ka zo min da maganar dabbobi. Ya ce eh, dabbobi da na ce ka samu kan min mallaka ta ne, masallacin ku da kake so ka rushe yana da ubangiji, kuma ubangijin zai gara ɗakinsa. Wannan ba kafin musulunci ba, a jahiliya. To don haka siyasar da ake so a bullo da ita ta sukar malaman addini da zuga matasa akan malaman addini da zubar da martabarsu da darajarsu da sunan siyasa, wallahi wannan siyasa ba za ta je ko ina ba. Ba ma son fitina addini ta shigo cikin al'ummarmu da sunan mulki da siyasa. Ba ma buƙatar wannan. Abinda muke buƙata shine mutuntawa da darajtawa da kimantawa da martaba dukkanin wanda yake dakon kalmar Ubangiji mai girma ɗaukaka akan harshensa. Da haka muna nasiha, muna kira da lallami da dukkanin wani lafazi na girmamawa a janye irin maganganun da ake ziga matasa a kansu akan malaman addini da wuraren ibadar addini. Ba mu ga Kiristoci suna yin irin wannan ba. Abinda muka ga suna yi shine haɗa kai da nuna cewa sun kai. Ranar Asabar ɗin nan an yi zaɓe. Idan ka je jihar Lagos, abinda zai baka mamaki shine kashi 100 na al'ummar jihar Lagos, kashi 85 din musulmai ne. Amma saboda sakacinmu, Ɗan takarar da ya fito daga jihar Legas musulmi ne, amma an kai shi ƙasa. Baƙi 'yan neman arzikin 'yar cirani a garin sun fito sun yi dandazo. In ku kun ɗauko takara da sunan yaudara ko da sunan cin zaɓe ko ma da wace irin manufa, to ku sani cewa ba wannan manufar su suka fahimta ba. Abinda suka fahimta shine battle ne na addini, alharbu ne, alharbu dini ne. Saboda haka su ma sun fito da ƙuri'unsu su nuna ƙwanjinsu. Shi sa sai ya zamanto duk wanda ya ƙulla yarjejeniya da Allah, Allah yana ƙoƙarin ya cika wa bayansa alƙawarinsa. Yanzu an jazallahu wa'adahu, Allah ya cika alƙawarinsa, ya ɗaukaka musulunci ɗin, kowa ya gani tare da dukkanin rarrabuwar kanmu kamar yadda malam ya faɗa, yau musuluncin ya fito fili. To akwai abin da Allah yake jira a gare mu, shine godiya, ba kuma ta baki kaɗai ba, alhamdulillah ba ita ba, ashukur. Yanzu kuma ya rage wace martaba za a nemo wa addinin, me za a yi a nuna cewar lallai ma'abota wannan addini ɗin sun kai sun isa, lallai sun cancanta. Tasarrufinku shi zai nuna martaba da mutuncin addini. Ku tsaya akan adalci, ku yi abin da ya kamata, ku yi wa al'umma hidima, ku warware matsalolin ƙasa, ku sauƙaƙa wa al'umma, ku warware rikici na tattalin arziki, ku warware rikici na harkar tsaro, ku warware rikici na barna da dukiyar gwamnati, ku yi kaza, ku yi kaza. Duk credit ɗin da kuka samu mu muna maraba da shi, domin za a ce credit ne na musulmai, gashi sun yi an gani. Shi sa wannan kalma da aka ɗauko, in an ɗauko ta ne da sunan siyasa, tasarrufin abokanan zamanmu na ƙasar nan Kiristoci da raguwar ƙungiyoyi na kafirai ya nuna su ba siyasa ce a gabansu ba, addini ne a gabansu. Saboda haka kuma yanzu ku ajiye maganar siyasa, wannan kalmar ta MM Muslim Muslim da aka yi amfani da ita, to a cika wa Allah alƙawari a kanta. Lallai a cika wa Allah alƙawari a kanta. Lallai ku zamanto jakadu na musulunci, lallai ku fito da hasken musulunci, lallai ku fito da ɗabi'a ta musulmi, lallai ku fito da al'amura da suke nuna cewa lallai addinin musulunci da musulmai jagorori ne masu amana, jagorori ne masu adalci, masu sanya wa kowa amanarsa a inda ta dace. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Lallai ku yi wannan. In kuka yi wannan, to mu kun fidda mu kunya. In kuka yi wannan, wallahi kun fita kunyar addinin musulunci. Muna roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya zaba mana shugabanni na gari. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, a gama lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Ubangiji, ka kawo da ƙarshen matsalolinmu na Najeriya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.